Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Amatul Aziz kashi na 8 na marubuciya Maman Nurul Huda wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ni kike kira da karuwa? Inna ta ce ai ba ni ba, duniya ta shaida ke karuwa ce, sai na faɗa miki kalle kifa. Hadiza ce ta wani irin kukan kura za ta yi kan inna gadan-gadan. Inna ta ɗaga mata hannu ta ce ke rufa kanki asiri, kina matsowa zan kunce wannan kafu bantan jikin naki ya faɗi mai gadi ya bakin gani. Dan ni ba kallon ki zan yi ba, talaucin jikina ma ya ishe ni. Hadiza ce ta koma da bayan ta lura mahaukaciyar mata ce. Jin hayaniya kuma kamar muryar inna sai ya sa shi sakowa da gudu kafin ta tara mai makota. Yana sakowa yana bebi wace ce ne? Wata mahaukaciya ce da kikiya mara hankali irin tsofaffin algunguman. Bata karasa ba inna ta wanka mata mari. In kina zagin uwarki ni ba zan lamunta ba, kai kuma uban bebi fito dan ubanka. Dan banza, ni fa ina faɗa maka ban haifar wa duniya kai ba wallahi. Kai har ka manta irin wahalar da na sha da kai kafin ka zama mutum Amadu. Ka manta irin faɗi tashin da ne da kai da zaka makarantar sojoji. Har ɗan kamfai sai da ya gagare ni siya da ƙyar da taimakon makota ka samu ka haye. Shine yanzu da ya kamata in ji daɗi ka ajiye wannan guzumar matar da a girme ta girme maka a gida. Watan tafi ni kenan Amadi ko? Ka bar ƙannanka ka zo wai ka yi aure ba tare da sa albarkan mu ba. Amadi ina za ka a duniyan nan ne? Soji ya san halinta sare ya san abin da za ta iya. Inna ki ya haƙuri ki shigo don Allah. Ina ta ce za ki tasa za ki matsa min a hanya ko sai na fidda ki mai gadi ya daka min ki, tunda na lura jikinki kaikai yake miki shashasha ki laki kawai. Za ta yi kan inna da faɗa soja ya ce kar ki fara. Mai da hannunta ta takaici na cinta. Inna ce ta je firij ta ciro katon jusi ta kafa baki. Ta fara sha ba tare da ta dire ba sai da ta shanye shi. Ahmad haushi kamar ya kashe shi tana ajiye kwalin ta ce Amadi kana da wata uwan ne bayan ni? Ko dai kana da ita ban sani ba ne. Girgiza kai ya alamun a'a. Ta ce me kake nufi da yin aure ba tare da sanin mu ba? Wani da nake mahaifiyarka kati ka kawo mun wai ina matsayin mahaifiyarka sai dai ka kawo min katin aurenka ko? Ba dai a sanar da ni ba. Sannan ma wani dai tsayan tambaye ka ina matar gidan take ne? Ina ta shige ne duk wannan hayaniya sai wannan shashashen na gani. Shafa kai ya ce ina ita ce matar gida. Inna ce ta kalla Hadiza irin kallon tsaf ɗin nan sai ta yi dariya ta ce Amadu a iya sani na ban maka baki ba. To a ina matsalar take? Duk matan duniya ka rasa wadda zaka aura sai sa'ata? Tsaki Hadiza ce ta haye sama inna ta ce kin wa kanwar tsohuwarki ba dai ni kika yi wa ba. Zama kusa da ita soje ya ce inna ki yi haƙuri na yi kuskure. Ta ce a'a kai ne da haƙuri, ai duniya ce. A gani na na sha wahalar da ban yi zaton akwai macen da za ta baka wani abu ba wanda zaka manta uwa, ko in ce ban san akwai macen da za ta baka manta uwa ba ka mance ni. Ƙannanka na nan mata sun rasa madafa, kai kana nan cikin AC. To zuwa ne in tuna maka Allah in kana son ka gama da duniya lafiya ina jiran ka a gida, na barka lafiya. Tana gama magana ta miƙe ta tafiyar ta. Bai hana ta ba sai ma ƙaramin tsaki da ya ja bi ta da kallo. Ita kuwa ɓangaren ta zamanta da Antirka ya sa ta manta komai, ba ta da sauran damuwa musamman da kullum suna cikin hira suna ɗebe wa juna kewa. Yau suna zaune cikin gida wayar ta ce ta ƙara. Ta ɗaga ta duba Rabia ce. Ɗagawa ta ce manya. Rabia ta yar dariya ta ce ai ku ne manya gida ya harkoki. Na yi kewar ki fa. Rabia ta ce na zo gidanki mai gadi ke sanar min kin yi tafiya gida da harkokin. Wallahi gana a garin Legas na yi kewar ki ƙawata. Ko za ki zo ki duba ni? Rabia ta ce kina raina but in na tuna abin da kika yi sai in ji nauyi. Ajiyar zuciya kawai Amar ta sauke dan kamar an fama mata ciwo ne ta limshe ido ta da haɗiye yawo ta ce ba komai daga Allah ne. Rabia ta ce ni ma zan tawo Legas din, a nan yaya Mustapha ya samo min admission, in na zo zan zo mu ga juna. Ihu Amar ta saka ta ce ki ce da kewar gida za ta kare sai kin taho. Ta ce to insha Allahu. Nan suka yi sallama. Amatu ce ta rungume waya sai kuma ta kira Ummi suka gaisa. Sai roƙon Ummi take da ta koma gidan da Umar ya bar mata.
Ummi ta ki yarda, fushi ma ta yanke wayar. Miƙewa ta shiga kicin ta fara yin fanke. Zuwa yanzu ta sa wa zuciyarta salama, ta fara kwantar da hankalinta, sai dai kewar Darta da ke makala a zuciyarta. Abu kamar wasa, watan ta ɗaya a Legas ko flashin bai haɗa ta da Ahmad ba. Ko ɗan Juma'a bai kira ya ji sun isa lafiya ba. Kwata-kwata ya fita daga harkar su. Da inda ta so share zancen kasawa ta yau cikin dare ta tashi daga bacci ta jingina da gado tana tunanin wannan halin nasa. To ko da a ce babu soyayya tsakanin su, ya dace a iya kira ya ji ya take rayuwa, tunda ko abinci bai ajiye a gidan ba. Jawo wayar ta ta duba balance ɗin bankin ta, ta kura message ɗin ido tana mamakin wannan kuɗaɗe kuma har yau shigowa suke, domin akwai wani kamfanin da ta Umar da suke sako mata kuɗi. Faɗa wa momi te, sai momi ta ce ni na ba da akawun namba ɗinki Amatu. A halin da nake ciki na rashin yaya, dama Umar ne kaɗai na mallaka. To gashi baya nan, ina da dukiyar da ni kaina ban san adadin ta ba. Dan na baki wani yan canji ai ba wani abu ba ne. Kin ci arzikin so da ɗana ke miki. Ni dai ki ɗauke ni kamar mahaifiya. Hawaye ta ji yana saukar mata, sai ta fara tunanin ya za ta yi da kuɗi. Ba ta son kowa ya san tana da wannan kuɗin, umminta kaɗai ta faɗawa. Sai ta fara tunanin siyan babban gida a Legas. Sai dai bata sanya za ta yi ba tunda kowa ya san Legas da yan 419. Abu na biyu da ke damunta shine kiran da Abdul ke mata akai-akai. Ya ce ya riƙa cewa ko tana buƙatar wani abu. Da ta ce a'a, shi ma baya gaza wajen tura mata kuɗi. Sai dai kiran nashi na bata mamaki sosai. Sai wani abokin Darta shi ma Sultan yana ƙoƙari wajen duba ta lokaci zuwa lokaci. Ya kuma tabbatar mata in tana da damuwa to ta sanar mishi. Lumshe ido ta yi don tunanin inda za ta bullo al'amarin Darta. Ba ta son ta kashe auren don zai zama ta zuba wa momi ƙasa ido. Don inda momi ta ɗau auren nata yana ba ta mamaki sosai. Tashi ce ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta tada sallah. Cikin sallah ta tuno da zancen mai gadi a zuciyarta, tana ayyana in ta gama sallah za ta kirawo Rabia ta tafi gida ta amso mata nan shi. Tun da Inna ta zo washe gari suka taho Legas shi da Sayi ba shi dan baya son Inna ta dawo ta tarar da shi. Barak yake shi ma ba laifi, gidan na da kyau tunda ya zo ya fara fita aiki. Aiko Sara na ganin ya dawo ta fara damunsa, ya san yana aikata zina. Amma abin da ba zai iya ba shine da matar aure. Tun Hadiza ba ta damuwa da kiran har ta fara damuwa. Ta ɗau wayar ta kira Sara ta wanke ta tas. Murmushi Sara ta yi bata ce komai ba, amma ta ɗau alƙawarin sai ta nuna wa Hadiza iyakarta. Suna gama waya Hadiza ta ajiye tana haki. Wannan masifar har ina. Ita ko Sara dama tana zaune ne a falonta da ya gama jin nera ta kira mijinta Kanal da ke Uganda. Wani kare ne ya murya ta tana bebi ya kake? Sweetheart ina lafiya. Wallahi ina da aiki ne. Na kira Ahmad har yanzu bai iso ba, bana son na fita, please ka dan kira min shi. Okay, nan ya yanke wayar. Kiran Ahmad ya lokacin ma yana gun aiki ya bashi umarni ya je gidansa Sara za ta aike shi. Bai so ba amma ba yanda zai ya ɗau mukullin mota ya tafi gidan nashi. Ƙararrawa ya danna sai ga Sara ta buɗe tana sanye da wani jeans ne na siket wanda ya dame ta sosai. Fara ce fes, kyakkyawa ce sosai, kuma yarinya irin yaran nan ne masu wubda sa'annin babansu. Sai an yi auren su su gane kuɗin suka aura. Ba soyayya ba, sai kuma su ta biye-biye. Sara ba za ta wuce shekaru 20 ba. To ai kuwa a wannan shekarun tana ganiyar ta ne. Amma ina ma ta ga mijin bare ya sauke mata haƙin da ke kanta. Ko ya dawo baya iya tafuka komai, da ƙyar da ƙyar yake wasu 'yan kwanaki sai kuma ya ƙara komawa. Tunda Ahmad ya zo gidan wajensa ta fara sansa, burinta su kasance tare, amma ya ki bata haɗin kai. Limshe ido ta tana murmushi tare da yaba kyawunsa a zuciyarta, ta san ya haɗu sosai amma ya ki bata haɗin kai. Kasancewar tana matar ogansa ya sa shi cewa ina kwana madam. Murmushi ta yi ta matsa gefe ta bashi hanya. Da dai kamar ba zai shiga ba sai kuma ya shiga ta rufe ƙofar. Tana rufe ƙofar ta rungume shi ta baya. Ahmad me yasa ba fa wani abin nake so da kai ba, kai din kawai nake so. Tura ce yake ƙoƙarin yi amma ta ki bashi dama. Dan Allah ki bari saboda azumi nake. Bata saurare shi ba ta ƙara kane ne shi a jiki kamar ta samu mijinta.
Duk yadda yake ƙoƙarin ya yakice ta, amma ta rukunkume shi kai ka ce kaska ce. Ganin dai da gaske take aikuwa ya jawo ta ya wurgar da ita kujera. Yana Allah wadaran halin nan nata. Tashi ya ɗau hularsa ya sa zai fita, ta rugo da gudu. Ta zo tana, "Ahmad, kar kai min haka. Wallahi in ka tafi ka bar na haka ba zan barka ba, sai na yi sanadin barin ka aiki." Bai saurare ta ba ya fita, ta yi watsi da filan kujera kamar za ta yi hauka. Kawai sai ta yaɗa waya ta kira John, dan ji take yi a wannan lokacin kwata-kwata ba ta cikin nutsuwarta. Dama John sun saba da masha'a su, yana ganin kiranta ya san abin da take nufi. Nan ya garzawo zuwa gidan nata suka ci gaba da masha'ar su. Ya shiga mota cike da jin haushi, shi dai yana ganin bala'i. Ga Hadiza da take karya mishi azumi, yanzu kuma ga wannan da take nema ta zame mishi kaska. Haka ya shiga gida ta yadda gidan ko'ina da ba gyara, kuma Hadiza ba ta nan. Ya rasa ina take zuwa tunda suka zo Lagos, kullum sai ta fita. Zauna yana zama yana tunanin Sara, ya san halinta za ta iya sawa ya rasa aikinsa, ya zai yi yanzu? Tashi ya fara gyara falon yana tunanin me aiki zai ɗauko. Wayar shi ce ta kara, momi ce. Daga kai yayi dan san ya mance da Amatu. Bai ɗau kiran ba har yanke, ya kira ɗan Juma ya ce ya sake turo mai adres ɗin yarinya. Ɗan Juma ya ce, "Wata yarinya kenan? Ba na son shirme, wace ka taho da ita kwanaki mana." Ya ce, "Okay, bari na yo maka test." Yana yanke wayar ɗan Juma ya kirawo Amatu ya sanar da ita, ya ce yanzu zan tura masa adres ɗin. A in ya je ba ganin ki zai ba, sai mu ga inda zai yi. Amatu ta ce, "Yaya, ba za a yi haka ba, ka zo ka ɗauke ni ka kai ni gidan. Ina son ya yi tunanin duk wannan abin da yake yi ina gidan, ina son in ga ko yana da imanin iya kallo na bayan kwana 40 da ya yi ba tare da ya san cina da shana ba. A garin da ban san kowa ba ya kawo ni a ajiye. Ka zo ka kai ni, ina son na ga gudun ruwansa." "Ok, to shikenan, tunda haka kika ce, ki shirya ki fito sai ki same ni a ƙofar gidan." A tsatsaye ta yi wa Anti Rukayya bayana. Anti Rukayya ta ce, "Dole sai kin je ne?" Murmushi ta yi mai manufofi. Amatu ta ce, "So nake ya kai ni bango da ba zan jure ba, so nake in tara hujjoji. Don ko yau na ce zan bar sa ba za a amince ba, sai an ce na faɗi dalilina." Anti Rukayya ba ta son zurfafa zancen kar ta laifi, amma cikin ranta tana mamakin wannan ƙiyayya da take wa soja. Binta da kallo ta har ta ɓace mata. Bata jima da tsayuwa a ƙofar gidan ba sai ga dan Juma ta shiga gaban mota. Ya ja suna ɗan hira dan ta ɗauke shi matsayin yaya. Sosai take sakewa da mutumin saboda yana da kirki. Suna kaiwa gidan ya buɗe mata ta shiga, ko ina ƙura. A gurguje ta fara gyara don gidan akwai ruwa. Bokitin da ta gani a wajen famfo ta ɗauka ta zo baya ta yi shara ta goge da tsumma. Wurin yayi kyau. Ta samo manyan kwalin da ta gani a ƙofar ɗaki. Da alamu ba kowa ciki, ta shimfiɗe, a zuwan nan take kwanciya. Ɗan Juma na ta dariya ya ce, "In mutum ya ga inda kike shiru shirun nan ba zai yi tunanin ke ma yar daru ba ce, ashe kin san kan garin." Dariya ta yi za ta yi magana kira ya shigo ya ɗan Juma ya ce, "La kin gama, na mance yana jira na." Ɗagawa ya Ahmad ya ce, "Wai ba za ka tura adres ɗin ba ne?" Ɗan Juma ya ce, "Na tura maka muna gama waya, bai shigo ba ne?" Ya ce bai shigo ba. Ya ce, "To ina ga network ne, bari in ƙara turo maka." Yankewa ya tura mishi. Ya ce, "Matar soja, sai an jima." Kuka mata ta fashe da shi, wai ya ce matar soja. Ya dariya ya bar ɗakin. Ta daɗe tana kuka don ta tsana haɗa ta da shi. Hakan ya sa cikin kankanin lokaci idanuwanta ya canja kala, ta zauna tana latse-latse a babban iPhone ɗinta da ta siya a garin. Bayan awa 2 sai ta ji an taɓa handle, da sauri ta kwanta a kwalin ta takure. Ƙoƙarin buɗewa yake ya kasa. Kuma ejen ɗin da ya nemo ɗakin ne ya bashi makullin, kawai sai ya buga. Tashi ce ta ɗora niƙaf ta ƙarasa ta buɗe ƙofar, suka yi ido biyu. Ta ce, "Ina yini?" Bai amsa ba, cikin tsawa ya ce, "A tsaye zaki bar ni malama?" Matsawa gefe ta ya shiga ta fara tafiya da kyar, zuwan ba ta da lafiya. Ya bi ɗakin da kallo sannan ya kalle ta, ta duka kasa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri in na yi laifi, tunda na zo garin nan ba da lafiya." Ya ce, "Na tambaye ki." Ta girgiza kai, ya kalli ƙwari idanuwanta da suka nuna alamun ta yi kuka, ya kau da kai. "A ina kike samun abinci?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ina ta fita zuwa makotan gida ne ina musu aiki sai su bani abinci.
Wata rana ma haka nake kwana, wata ran in na samu na safe, sai kuma wata safiyar nake ƙara samun abinci. Mamakin ta sai ji ta ya ce hakan yayi kyau. Tunda sanadinki ina ta azumi, ke ma sai ki ji a jikinki. Zancen aiki kuma tunda haka kike so, shirya shirya ki zo mu tafi, zaki zama yar aikin gidana, ni ma zan ta baki abincin safe. Ta ce na gode. Juyawa ya ji bata biyo shi ba, ya juya ya ce ya kika tsaya? Murmushi ta yi da gudu ta zo ta rungume shi ta ce na gode, kana da kirki. Dan shiru ya sai kuma ya daka mata tsawa ya ce me haka? Janyewa ta ce ya haƙuri. Ta je ta janyo trolley ɗinta ta ɗau wayarta ta biyo bayan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.